Dalilin da ya sa na yaba da yadda aka ƙirƙiri wannan cibiya ta sake wato wayar ko kuma gano tare da ma wato cire matsalolin da ta shafi waɗanda 'yan ta'adda ne ko kuma 'yan ta'addan suka sababa, wannan wato Center for Counter-Terrorism. Wannan cibiya tana da mahimmanci kuma ta faɗaɗa aikinta ta siga na biyu. Siga na biyu shine a tabbatar da cewa gwamnatoci suna aikinsu yadda ya kamata, wato ayyukan da alhakin aikin tafiyar da sha'anin gwamnati ya ɗauru a kai. Kada ya zamana a riƙa ayyukan da ba su ɗauru a kai ba, wato mai da ruwa rijiya, wadda kusan wasu na gani bai zama ɓanna ba, amma a wasu lokuta ɓanna ne idan akwai waɗanda ke jin ƙishin wannan ruwan. Don haka ya kamata a mai da hankali akan ɓangaren yin yaƙin da kuma ɓangaren ƙoƙarin ganin an hana waɗanda za su shiga sha'anin yaƙin, wato ta hanyar da su 'yan ta'adda suke ribatar su. Almajirai ne, 'yan gudun hijira ne, waɗannan yaran da ake gani sun rasa iyaye ne, su ne 'yan ta'adda daga bayan fage suke ƙara komar da su. So da yawa za ka ga waɗanda ke ƙuna baƙin wake, za ka ga ba yara ne daga cikin gari ba fa suke zuwa su yi wannan ƙuna baƙin waken. Za ka ga wanda ya ƙuna baƙin waken da wuya ka ji an ce maka a ɗan wane ne ko jikan wane da aka nema shekaran jiya ba aka rasa. A cikin irin waɗannan yaran ne da suke gararan ba, wadda kwanan nan muka ji wani rahoto da ke cewa akalla yara miliyan 2 suna gararan ba a Kano, suna bacci a titina da wuraren shaƙatawa, wanda kuma bai dace ba. Ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙarin ganin wannan adadi ko ta rage shi ko ta yi maganin shi, sannan a samar da karatu gare su. Duka suna daga cikin adadin da ake ta cewa yara da yawa ba su zuwa makaranta, kuma ya kamata a ce sun je, amma tantance su 'yan Najeriya ne, 'yan wasu jihohi ne, a kuma ba su tallafi wadda ta dace.